Tofa turkashi. Hakika al'amarin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar dai sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin gwamnati ce mai jin koke tare da amsa kiraye-kirayen talakawa al'umma, wanda tun a baya-bayan nan dai kamar yadda muke sani 'yan gwagwarmaya da al'ummar gari suke ta kiraye-kiraye ga gwamnatin CNSP domin a kula, a yi hattara, a kuma sa doka akan batun fita da dabbobi ƙasashen ƙetare, duba ga irin halin da al'umma za su shiga kan karatowar babbar sallah da take gab da zuwa, domin al'umma na buƙatar dabbobi domin yin layya. Sai gashi a yanzu haka dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta amsa wannan kiraye-kiraye ta ofishin ministan harkokin kasuwanci domin ta fitar da takarda domin dakatar da shige da ficen dabbobin a faɗin jamhuriyar Nijar. A don haka ne 'yan gwagwarmaya irin su Malam Hassan suka ci gaba da gode wa Allah tare da gode wa wannan gwamnati, wanda ko a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane na yau a cikin wannan tasha ta mai albarka mun kawo muku ƙarin haske tare da jawabin ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka akan wannan al'amari. To a yanzu haka ma dai muna ɗauke da ƙarin haske ta bakin ɗan gwagwarmayan nan Malam Hassan cikin wani faifan bidiyo da ya fitar. Haka zalika a cikin wannan tafiya ta gwamnatin CNSP akwai wasu munafukai da suka fito suna barranta kansu akan wannan tafiya, wanda tun a baya suka goyi bayan wannan tafiya ta CNSP, amma a yanzu haka sun yi da na sani. Sai dai ɗauke muke da wani zazzafan martani ta bakin wani matashi inda ya mayar musu da martanin cewar dama munafurci ne da kuma son rai tare da biyan buƙatar kansu ta sa suka goyi bayan wannan gwamnatin CNSP, ba don ƙasa suka yi wa ba, ba don a hidimtawa al'umma ba, dama domin buƙatun kansu ne, kuma sun hanga sun hango buƙatun kan nasu ba za su biya ba, yasa suka fito suna adawa da wannan gwamnati, inda ya ce mu dai ba mu fara don mu daina ba, don haka za mu ci gaba da goyon bayan wannan gwamnati ta CNSP har ƙarshen rayuwarmu. Ƙaryarku ta sha ƙarya. Haka dai ya maida wannan martani. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƴan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kukan bayonsa. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. A minister na Commerce ya saya hannu akan dakatar da fita da bisashe daga ƙasar Nijar kamar yadda talakawa suka buƙata. To alhamdulillah, guri ya cika, ga takarda nan kuna gani, yau 9 ga wata aka sanya hannu cewa ba za a sake fita da dabbobi ba zuwa ƙasar waje, wato saboda yanayin da aka ga talakawan Nijar suna fuskanta. Kuma magana ta gaskiya, ko yanzu an sha azaba. Da wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya layya ba. Rago ɗan madaidaici da ƴar tumkiya madaidaiciya, idan suna ya kama ka sai ka ji an ce jika 270, desan mil setsan, abin nan desan mil soixante-dix ko kenan jika 270. Ɗan ragon da shi da tumkiyar ɗin da kuɗinka jika 140 sai ka sai su wallahi. Yanzu gashi sai ka tayi da jika 100 kana biɗan rago, da jika 100 kana biɗan tumkiya, baka samu ba. Amma wai duk da haka maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, waɗanda ba su son Nijar ta ci gaba, waɗanda ba su son talaka ya zamanto cikin kwanciyar hankali, sai su ce daidai na. Kowace ƙasa ta duniya tana da tsari wanda in ta lura da abin da za a fitar da shi a cikin ƙasa, ana hita da shi zururruga, yawan fita da shi zai sai yawo talakan da ke cikin ƙasar ya kasa amfani da shi ko ya yi masa tsada. Ƙasar tana sai ya doka ka a fita da wannan abin. Wannan duk ƙasar duniya tana da haka, ba Nijar ce aka fara ba. Amma ita Nijar saboda tana da makiya, Waɗanda su kullun tahiya ba su buƙatar ta yi kyau, suna buƙatar talaka su zub da hawaye, talakawa su yi kuka, in suka yi kuka su ce laihin gwamnati na. Dama abin da suke so kenan, kamar da kaga ayi da essence, kamar da kaga ayi da shinkafa, yanzu ga suna alhamdulillah shiru kamar an shuka dissa. Allah ya walaƙaitar da su, Allah ya kaskantar da su, Allah ya kawo sauƙi a ƙasar Nijar. Yau ga shinkafa na har jika 11.5 ana samun ta. To me za ku cewa? In mutane Allah kuke, ba za ku iya hitowa ku ce shinkafa a Nijar ta yi sauƙi ba. Ka taɓa jin sun haɗu abu mai kyawu a ƙasar Nijar? Kullum in aka kwa aka tashi mummunan abu na suke faɗa. Yanzu wa'annan mutane za ka cewa suna son zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar. Duk alkhairin da akwai a cikin wannan gwamnati, duk alkhairin da ake yi ba su faɗin shi, sai in sun ga ɗan sheri kaɗan to shi za su tallatawa. To Allah ya hana muku ganin sharri. Saboda haka mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma wannan doka ta yi daidai. Da haka hukuma na iyakoki kun ji, ku ɗauki matakai ka a yarda dabbobi a riƙa cika motoci ana yi zururruga da su zuwa ƙasashen waje. Wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, zai sa talakawan mu su yi kuka, zai sa talakawan mu su kasa saye, zai sa ko da suna ya kama ka in baka yi hankali ba ka ga zai ma ɗanɗanka suna ka ce iya girma shi makan shi. To tunda ba ya lalace, tunda ba ya lalace sai ka ce to bari in ka girma kai makanka. Saboda haka Allah ya taimaki majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi kansa minister na commerce Allah ya taimake sa. Muna ganin namijin ƙoƙarin da yake yi da kama aikinsa. Allah ya masa jagora, haka ake da buƙata. Wato mutum ya kasance mai kishin ƙasa kuma mai fata ƙasa ta ci gaba. Wannan irin su ne wannan mulki yake biɗa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobi na wannan gwamnati da suke kama masa a cikin wannan tafiya. Allah ka zame musu jagora, Allah ka zame musu garkuwa, Allah ka shiga a cikin al'amuran su, Allah ka zame musu shamaki daga dukkan maƙiyansu na cikin gida da na waje. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Ina yi kowa fata alkhairi. Baya ga haka yan uwa, ina so da mu gane da wani sabon salo da wasu daga cikin tsoffin 'yan labusanni suka hito da shi. Za ku fahimce su, ku iya kuma gane su da manufarsu wadda a fili take. Suna nan suna ta ladama, wai suna ta ladamat ba da goyon bayansu ga majalisa ta ceton ƙasa. Sun yi ladamat kasancewarsu a iskadiri, sun yi ladamat barin kasuwancinsu da mi da miye. To ina so da ku gane a nan, a duk wanda za ku ji ya faɗi cewa ya yi ladamat zamansa a iskadiri, ya yi ladamat ba da kazashi, ya yi ladamat ba da goyon bayansa, duk wanda za ku ji ya faɗi wannan, to ku sani cewa tun a lokacin da yake cewa da ya ba da goyon bayan, ba da zuciya guda ya ba da sa ba, ya ba da ne bisa ga wata buƙata tasa ta karan kansa, ba dan ƙasa yi ba. Duk wanda ya yi dan ƙasa, duk wanda ya ba da goyon bayansa dan ƙasa, ba zai taɓa gajiyawa da wagga tahiya ba. Amma duk wanda ka ji ya ce ya yi ladamat ba da goyon bayansa ga wagga tahiya, ya yi ladamat kasancewa zamansa a iskadiri, ya yi ladamat ba da kazashi da kazarsa, duk wanda zai faɗi hakan to ka sani cewa dan buƙata tasa ta kansa a can lokacin da ya zama a iskadiri, dan buƙata ta karan kansa ya zama a iskadiri, ba dan ƙasa yi ba. Ku iya gane su, ba dan ƙasa suka yi ba. Duk wanda ya yi tsaye dan ƙasa, wallahi ba shekara 1, 2 ko 3 ba, ko shekara 1000 za a yi, ba zai taɓa gajiyawa ba. A halin da aka so a sa ƙasanmu, a halin da kuma aka cinci ƙasanmu cikinta da mu al'ummar ƙasar, gashi wada muna ganin haske yana ta samuwa, al'amura waɗanda a tarihi ba a taɓa yin su ba, ba a taɓa kafa su ba a cikin Nijar, ga su muna gani suna ta samuwa, wai a ce muna an yi ladama. To ku tai can da ladama ku, mu tahiya ta zancen ƙasa da kuma ba da goyon baya a cikin majalisar ceton ƙasa, tamkar yanzu muka fara. Ba mu fara don mu daina ba, wallahi yanzu ne muka fara. Duk wanda zai yi ladama ya tai can da ladamarsa, ba abin da ya shafe mu da shi, dama tun farko bai yi ba dan ƙasa. Da kuma akwai masu faɗar cewa in ba dan su ba, ba dan goyon bayan da suka ba da ba, majalisar ceton ƙasa wai da bata kai ba a yau. Wallahi ƙarya kake, wallahi tallahi ƙarya kake.
Babu wanda in ba dansa ba majalisar ceton ƙasa da bata kai a yau ba, in ba iko Allah ba ne subhanahu wa ta'ala. In ban da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala kadai, in ban da ita ba kada wani shedani da za ya ce in ba dansa ba wai majalisar ceton ƙasa da bata kai a yau ba. Ƙarya kake yi, munafukin Allah, munafukin yohi, ƙarya kake yi. Goyon bayan naka yanzu ai ka ce danka ta kai a yau ko, to yau da ka cire ba da goyon bayan ka, me ya canza? Me ya rage? Tahiyar ta fasa? Ka isa ka fasa tahiyar? To don haka wani shedanci da munafuci duka a bari muna shi. Mun gane kowa, mun fahimci kowa, duk abin da baki yake faɗa yake furtawa muna karanta su cikin kawunan mu, mu fassara sa da abin da ka faɗa. Mun fahimci kowa. Dama akwai waɗanda ba dan ƙasa suka ba da tahiyar su ba a cikin wannan tahiyar, bisa ga munafuci suka ba su dan wata buƙata tasu ta karan kansu, ba a biya musu ba, ba su ga alamun wannan buƙatar da suka yi danta ba, ba su ga alamun za a biya musu wannan buƙatar ba, yanzu bari su kware matahiyar baya, su yi kira ga waɗansu su goya musu baya. To ƙarya ku ta sha ƙarya. Sai majalisar ceton ƙasa da izinin Allah ita ce wadda za ta hitar da mu daga halin talauci da halin ha'ula'i da aka sa ƙasar mu da mu al'umma ƙasa ciki. Ita ce wadda za ta zamo sanadin hitar da mu daga wannan. Ka ba da goyon bayan ka ko baka ba da ba, sai ka ga hakan tamkar rana idan ta hito ta zo tsakiya, dukkan wanda ke da ido zai gani. To haka sai kowa ga hakan a cikin Nijar da izinin Allah, cikin alkhairi da wadata da ni'ima wadda duk ɗan Nijar sai ya farin ciki da ita sanadiyar majalisar ceton ƙasa. Ba mu fara dan mu dena ba, yanzu ne muka fara ba da goyon bayan mu, dan yanzu ne muka ga munafukai suna hitowa suna waɗansu kalamai. Allah ya ƙara tona ku. Alkunutu tana nan tana aiki, bata dena ba. Sai General Baba Abdulrahman Tchiani, sai ƙasa ta Nijar, sai jami'an tsaron ƙasa ta Nijar. Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku, Allah ya ba ku nasara a duk inda kuka shiga. Allah ba ku nasara akan wannan 'yan ta'addar da suke kai da kawo nan da can.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu ya ƙara ci gaba da haska mana munafukan cikin wannan tafiya, wanda su har kullum bukatun kansu ne a gabansu, kamar yadda dai wannan bawan Allah ya shaidawa al'umma. Idan ba za ku manta ba dai a cikin wannan makonni dai akwai wani cece kuce da ya fara ɓullowa kan ajiye tafiyar gwamnatin CNSP, wanda wasu suka ce sun ajiye wannan tafiya bisa wasu dalilai nasu, wanda suka ce dalilai ne na ci gaban ƙasa, amma an kasa wanzar da su, wanda kuma wannan munafurci ne zalla tsagwaransa. Hakan yasa wannan matashi ya fito ya mai da zazzafan martani inda ya ce a'a, dama tun a fari ba wai sun goyi bayan wannan gwamnati tsakani da Allah ba ne, a'a sun goyi bayan wannan gwamnati saboda wasu buƙatun kansu da wasu muradan kansu wanda suke tunanin za a cimma musu. Sai gashi a yanzu haka an ƙi a biya musu wannan buƙatu. Batu ake na tafiyar ƙasa, batu ake na ya za a yi a ciyar da ƙasa gaba. Wannan shine tsarin wannan gwamnati, ba wai tsari ne na wasu su ji daɗi ba wasu ba su ji daɗi ba, 'yan mora da 'yan buwa. A'a, wannan tafiya ce ta ci gaban al'umma. A don haka waɗanda suke zaton cewar za su ajiye wannan tafiya, to dama tun farko gwara masu ajiye ɗin, domin tun a fari ba su yi wannan tafiya tsakani da Allah ba, ba su so a ciyar da ƙasar gaba ba, a'a bukatun kansu ne a gabansu. To Allah ya ƙara tona asirin waɗannan munafukai, ya kuma tabbatar da ci gaba a jamhuriyar Nijar, ya ƙara kawo mana sauƙi da rangwame, ya dafa wannan shugaba adali kuma matafiyi Birgediya ko mu ce Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Ilahu Jalla mai duka ya masa jagora. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku kan wannan batutuwa da suke yawo. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.